Addu'a. Limamin Juma'a, bismillah.
Sallu ala rasulillah.
Kowa ya zauna. Za su zauna, su zauna. Wanda duk ba zai zauna ba ya je can.
Fatiha da Ayatul Kursi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعوتنا بالإجابة. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعطائنا وأسينا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وقعودنا وسجودنا وصالح أعمالنا واجعلنا من العتقاء من النار يا رب العالمين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوالنا وسدد أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أمر أميرنا واحفظه وانصره واكفيه العافية. اللهم كن معنا جميعا ناصرا وتأييدا يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمرنا يا رب العالمين. اللهم لا لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة لك من رضاك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mai martaba Sarkin Zazzau, 'yan majalisa, hakimai, dagatai da masu unguwanni da sauran jama'an ƙasar Zazzau baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, jiya mai martaba Sarkin Zazzau da 'yan majalisa da hakimai gaba ɗayanmu ya yi mana jagora, mun tafi mun yi gaisuwa ta ban girma ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda mataimakiyarsa ta wakilce shi. To, a saurara tukuna, akwai sanarwa da waziri zai ba shi wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ran sarki daɗe. Ina shaidawa hakimai cewa ana buƙatar kowa ya zauna inda ya kamata ya zauna. Yadda masarauta yadda aka sani, to ana neman kowane hakimi ya zauna a wurin da ya kamata ya zauna. Ba wani ba inda ya san ba nan yake ba, ya koma inda yake. Ina fata kowa ya san inda ya kamata ya zauna, ya san wanda ke gaba da shi, ya san wanda yake bayan shi. Saboda haka muna fata kafin a ci gaba.
To ta nan ake so duka a zauna. Na farko Wazirin Zazzau, sai Madakin Zazzau, sai Galadiman Zazzau, sai Sarkin Fadan Zazzau, Fagacin Zazzau, Makama, Magajin Garin Zazzau, Walin Zazzau, Ɗan Galadiman Zazzau, sai Iyan Zazzau, sai Turaki Babba, sai Katuka, sai Turaki Babba, sai Turaki Ƙarami, sai Sarkin Yaƙi, Ciroma, sai Ɗan Madami, sai Wamban Zazzau, sai Sa'in Zazzau, sai Sarkin Ruwan Zazzau, Tafidan Zazzau, sai Barde, sai Salanken Zazzau, sai Sardauna, sai Dallatun Zazzau, sai Ɗan Buran, sai Ɗan Isan Zazzau, sai Ɗan Majan Zazzau, sai Makama Babba, sai Yariman Zazzau, sai Sarkin Dawakin Tsakar Gida, sai Sarkin Kudin Zazzau. To daga nan Sai sarkin dawaki, sai barade, sai bardan kudun Zazzau, sai dokajen Zazzau, sai sarkin filanin Zazzau, sai limamin Juma'a, sai limamin Kona, sai mardannin Zazzau, sai Matawallen Zazzau, sai ɗan iyan Zazzau, sai sarkin malaman Zazzau, sai ɗan masani, uban doma, Durbi, sai Bunu, sai magajin malam, sannan Talban Zazzau, sai ɗan darman, sai sarkin arewa, uban garin Zazzau, sai badde ƙerarriyan Zazzau, sai sadaukin Zazzau, walin gabas Zazzau, ɗan ruwata babba, ɗan kade, ɗan lawal, sarkin baura, kogunan Zazzau, marafan dawaki, tafarkin Zazzau, jakadan Zazzau, sai jarman Zazzau, sai mabuɗi, sai magayaƙi, sai gado da masun Zazzau, sai ƙarfen dawaki. Daga nan sai ɗan amar Zazzau, sai madauci, wanya, sarkin shanu, Jisambo, sarkin tsafta, marafa, wakilin ofis, wakilin Fulani, ma'aji babba, ma'aji ƙarami, wakilin raya ƙasa, ɗan makwayo, ajiya, wakilin biya, wakilin binni, wakilin sana'a, wakilin magani, wakilin asibiti, wakilin gabas, wakilin arewa, wakilin doka, magatakarda, zanna, yari, kuyambanan Zazzau, sai sarkin zana, ɗan barhin, sarkin Sudan, sarkin bai, wakilin kudu, daneji, maraɗin Zazzau, santuraki, ɗan mori, kacalla. Akwai madugu, kufenan Zazzau, magajin rafi, barayan yamman Zazzau, kilishi, sarkin gabas, sarkin yamma, yan doto, madaucin arewa, wakilin waje, cika soro, banaga, wamban dawaki, fagacin dawaki, sarkin yara, wakilin ayyuka, wakilin yaƙi da jahilci, shatima, ƙaura, garkuwan Zazzau, garkuwa babba, ɗan rimi, sarkin ƙofa, jagaba, jarman kudu, kai gama, wakilin makaranta, gatau, wakilin watsa labarai, tukura, kan giwa, ɗan maliki, gatau, suluki, cincina, mahari, maji daɗi, barde kankanan Zazzau, durumi, uban dawaki, magajin na gaba, wagu, ƙarfe, shenagun Zazzau, rubu, kuliya, yan ɗaka, lifida, wakilin yamma, ciritawa, baushe, magajin dangi, doka, bajimin arewa, boroka, gayan Zazzau, sarkin mai, gwabare, mai dalan Zazzau, sarkin rafi, barayan Zazzau, bajimin gabas, galadiman dawaki, galadiman ruwa, wakilin gona, kunkeli, sarkin daji, bajimin yamma, sarkin tudun wada, bajimin kudu, ɗan galadiman waziri, falaki, wakilin tsafta, madaucin kudu, baddan yamma, baddan gabas, ɗan ruwata, wakilin ruwa, sarkin kasuwa, wakilin falaki, mallamawa, wakilin kudu, turakin dawaki, alkalin garka, cigari, wakilin bai, kwarbai, kwarmaza, madara, mayana, na'ibi, sarkin ladanai, sarkin alhazai, sarkin sharifai, sarkin gandu, Barde Bardan Mai Ɗaki, Mainan Zazzau, Garkuwan Dawaki, Garkuwan Malamai, Jarmai, wakilin masallaci. Sai to wannan kusan dukkan hakimai suna da wannan tsari a hannunsu, kowa ya sani. To ina ganin don haka mai martaba ya ba da umarnin cewa kowa ya riƙa bin tsarin nan. An faɗa dai an ji, kowa ya san wake gaban shi, wake bayan shi. To wannan shine umarnin mai martaba, da fatan za a iya kiyaye daga majalisa. To wakilin labarai, bismillah.
To in kuma an bi za a zauna lafiya. To kamar yadda nake bayani cewa Allah ya baka nasara, ga mu a gabanka kamar yadda muka saba kowane shekara, mun zo mu yi gaisuwa ta ban girma a inda kuma mai martaba zai sanya mana albarka. Shiroma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakimai, dagatai, masu unguwanni, ardo-ardo da filani-filani, sauran al'ummanmu, 'yan jarida, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. To da farko za mu fara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci na ƙaramin sallah. Muna muku barka da sallah, na fatan Allah ya karɓi ayyukanmu, kuma Allah ya yafe kurakuranmu, kuma wanda suka gabace mu muna addu'a, muna fata Allah ya musu rahama, Allah ya tara mu a gidan tsira da aminci. Na biyu, ba tare da bata lokaci ba, yau ranar hawan daushe ne. In Allah ya yarda kuma yau Juma'a ne, muna ganin in Allah ya yarda 3:30 ya lokacin da za a fi shirin fita kenan lokacin nan. Kuma kamar yadda kowane lokaci ake faɗa, wanda suke hanyar ƙaura ba sai sun zo fada ba, za mu same su a wurin don kada a rinka samun clash, wayansu suna tahowa, wayansu suna komawa. Kuma na biyu, hakimai su gaya ma mabiyansu, wanda ya latti ya tsaya inda yake, wanda ya latti ya tsaya inda yake, wanda ya latti ya tsaya inda yake. Amma duk wanda ya tunanin ya keta haddin wasu, ya ci zarafinsu, to kuma shi ma sai ya saurari abin da zai biyo baya kan shi, ya kan shi kenan. Jiya abin takaici abin da ya faru, mun wurin wata da watanni ana batun tsarin maganan hawa ɗin nan, amma abin da ya faru jiya is unfortunate. Ba mu fita gidan bariki ba, wayansu sun kawo Tudun Wada. Bayan an yi warning, an yi warning, an faɗi wannan abin nan ɗin. Kuma an ba da lokaci, an ce da mu jira irin sai hakimai sun hau. Muka ce su hau. An ko da muka fito ba kowa cikin race course ɗin nan. To wannan ya saba ma ƙa'ida da dokokin da aka gindaya a kan tsarin tafiya ɗin nan. To don haka ya sa muka dakatar da kowa, mu muka yi gaba, muka wuto gida. To ba za mu sake repeating wannan ba. Hawan nan ana yi ne don girma da girmamawa, kuma wannan is an institution, ba wai kara zube ake zaune ba. Kuma yanzu ga abin nan, duk nan an wasting resources na emirate nan, an printing ɗin takardu na tsarin hakimai. Tun fil azal hakimanmu suna da tsari, kowa ya san inda yake zanne tun kafin a yawa har aka yawa. Kuma a shekarun baya marigayi sarki, Allah ya gafarta mishi, ya samu a kwamiti sai da muka shekara 2 Ana tsarin yadda tsarin hakimanmu suke. Aka zo aka yi abusing ɗin shi, aka yi disregarding ɗin wannan document ɗin. Yanzu kuma nan a wannan lokaci mun sake ɗaukan kusan wata 7 ana tsarin nan, an kashe kuɗi, an tsaya an bi ɗakin ɗakin yadda ke in aka samu proper structure wanda yake za a girma kowa da matsayin shi, kowa ya san matsayin shi. Ba za ka zo nan ka shigo system ɗin nan 12 saura kwata ka ce a za ka zo kana gaban wanda yake sarautun nan nasu tun da aka kafa masarautar nan sama da shekara 200 suke nan. Kuma shigowa na nan abin da na gani kenan, wayansu sun je sun yi displacing ɗin wasu, sun koma sun zauna a kujerunsu. Ba kara zube muke ba, mun san kowa ya san matsayin shi. Don haka kuma idan ba ya implementing ba irin, to mu kuma za mu ci gaba da embarrassing ɗin mutum. In ka zo ka zanna mu tashe ka, ba kara zube ake ba. Saboda haka kowa yana da matsayin shi, kowa ya san matsayin shi. Kuma har shigowa fada going forward, duk wanda ya zo ya zauna a wurin wani, ka tashe shi, saboda ba wurin zaman shi ba ne, wurin zaman ka ne. In kuma ka zama lusari ka bar shi, wannan ruwanka, amma mu za mu tashe shi. So saboda haka kawai batun wannan abin nan ɗin, batun maganan girmama na gaba wajibi ne. In abin da ka gaba za ka iya girmama wani wanda yake gabanka ne ba, fine, muna da wanda za su yi. Amma dole ne, ba dalilin da ya sa yi disrespecting ɗinsu. Na ga har dagatai wayansu sun zo sun zauna a wurin hakimai. A ina ake haka? A ina ake haka? Saboda haka ba zai yiwu ba. Haka kuma a tsarin nan irin za a fita hawan daushe, duk da yake wayansu wanda suka ga irin ba za su iya hawa ba sun tsorata, suka fitar da rumour jiya cewa wai an soke hawa. To za mu hau. Wanda kuma duk irin za a hau, wanda ya ga ba zai iya ba ya zauna gidan shi. Saboda haka za a yi hawa, kuma Allah ya yarda za a hau lafiya, a gama lafiya kawai. Kuma na biyu shine batun maganan dagatai da suke har yanzu maganganun da aka yi kusan shekara na huɗu kenan yanzu. Amma har yanzu wayansu suna nan sun dage sun kafe a kan abin da suke na zalunci tare da irin mutanen da suke ƙarƙashinsu. Kullum shari'a muke a gidan nan. Kuma haka akwai hakiman da mun same su da laifi a cikin wannan abin nan ɗin. So saboda haka idan fa ba za mu hukunta hakimi shi kadai ba, amma duk dagacin da ya je ya ci gaba da zaluntar mutane, sannan kuma abubuwa ƙaddarori na masarautar nan, ko ni ba zan je in saida ba, haka kuma sauran hakimai majalisa ba za su je su saida ba. Duk dagacin da ya je aka haɗa baki da shi aka saida abin nan na masarauta, ba za mu kuma shayin shi ba na gurfanar da shi irin a gaban shari'a, sai ya fito mana da shi. Kuma kullum nakan faɗi harabobin nan da suke ƙarƙashin dagatai da hakimai daidai suke da gidan nan, ba siye ba sayarwa ba gado. Saboda haka duk wanda ya zama ya je an haɗa baki da shi an yi ɓanna, idan muka confirming irin cewa yau abin nan zai fito da shi. Asset ne na masarauta, ba na wani individual ne ba. Saboda haka dole ne a yi preserving ɗinsu kuma a tabbatar da ba a ɓannatar da su ba. Amma har yanzu akwai wanda ke muna nan muna bibiya, ana binciken akan wanda suka yi wannan ɓanna-ɓannan da aka yi a cikin irin ƙasashenmu. Sannan kuma akwai abu na biyu, mutane wanda ba su bambance maganan haraba da ƙasa na CFA ko na mene sunan, na forestry ba. Kullum rigiman forestry da na CFA wannan na gwamnati ne. In ka je ka taɓa musu, sun san iyakan inda wuraren su yake. Amma abin da ya shafi haraba shine na masarauta. Don haka wanda za su yi conniving da wasu su je su ɓanna a wurin nan, za mu bi hakkinmu. Iyakan maganan da zan yi kenan a nan a yau. Iyaka kuma batun maganan hierarchy ɗin nan, ko a yanzu da aka yi zauna ba daidai aka zauna ba. Kowane duk abin da yake ina kallo yana kaina. Kuma littafin nan ba za a sake printing ɗin shi ba.
In ma wanda yake bai abin nan ba, hakimin da ba ba shi ba. Amma mu kuma ba za mu shayin mu ce ka tashi a inda kake ba in ka je ka zauna a wurin wani, ba daidai ne ba. Mu dole irin kowa ya complying akan wannan abin mai son zaman lafiya. That's all. So Allah ya ba mu lafiya da gamawa lafiya. Kuma za ƙarfe 3:30 kowa ya shirya ya fito. Kuma hakimai, ko da an zo shigowa a nan fada ne, ya zama in wani ya zo ya zauna a wurinka, tashi ka tashe shi. Saboda in shi bai karanta ba, kai ka karanta, ka san wurin, ka san kanka. In baka san kanka ma, ba za ka iya sanin abin da wani ya maka ba. Saboda haka shi abin da yake kawo duk fitintunu kenan, rashin sanin kai. Kuma wannan fitowa irin tafiya, ko a tafiya ne yanzu a procession da aka yi, in ka ga hakimin da yake gabanka a tsarin da aka yi na tafiya daban da tsarin da yake a matsayin sarautar kowa a nan wurin. Nakan fito nan ƙarfe 3 da a nan masallacin Juma'a nan ranar hawan dashewar haka nake yin sallar la'asar. Marigayi Madaki a can wannan faɗin nan, mu biyu muke fara fitowa. Sannan ya zama na irin cewan in mun fito ɗin nan, da zaran sarki ya fito ƙarfe 4 daidai za a buɗe ƙofar nan, sarki zai fito. Za mu bi a bayan nan mu wuce. Madaki zai gaba, zan biyo bayan sarki a lokacin nan. To idan mun je sanda aka dawo aka ciro tafi da a cikin tawagan sarki, aka dawo da shi gabana nan wurin nan. In na je wurin a ƙauracen wurin gidan shi, zan yi pulling back ya shiga gabana. To amma irin ba wai irin yana gabana ne a sarauta ba, amma tsarin tafiya da aka sa a wannan lokacin da an sa shi a wurin, fine, na yi accommodating din shi. To I do not see any reason why ba za ka zo taron da aka yi, duk taro da aka yi na hakimai ba, ba za ku zo ba. Na biyu, an yi tsari ya kasance kuma kai disregarding tsarin with impunity, irin ka tunanin kowa 'yan majalisan da mu mutanen banza ne wanda ba mu da abin yi. A tsara abu a disrespecting abin ba zai yiwu ba. Gara ka zauna a gidanka kawai, ya fi maka sauƙi. Amma za mu ɗauki mataki akan wannan. Kuma wanda za su sako yaransu su zo su ce za su zo su buge wasu, su ce sai sun tafi inda suka abin nan. Ƙarfe 6 jiya da minti 5 na yi siddi a gidan nan. Mun ce za mu fita nan ƙarfe 7:30, 8 saura kwata aka rubuta, 7:30 gashinta ne. Ina tsaye ina jira, 7 saura kwata daidai na fita gidan nan. To duk me zai sa irin mutane za su zauna a gidajensu, kuma an san ga dalilin da za a yi tafiyan nan za a je a dawo, sannan kuma har wani ma ya ringa tunanin irin cewa ba za a ɗauki matakai a kansu ba? In ka yi respecting time, za ka ga da kyau. Lokaci ɗin nan wannan amana ne, wanda ke idan an ije lokaci mutum ka tsaya kai. Musulunci ne, ba wai turanci ne ba. Saboda haka idan ko ka ga ba za ka iya jiwa ba, fine. Akwai wanda suke da lalura, wanda suke ba su da lafiya, wanda su lalurorin suna faɗa ahead of time ba za su iya hawa ba. Mun sauwaƙe musu. Amma ka zama na irin cewa a ka sako yaranka su zo su disorganizing wasu, a disrespecting su, a ci zarafin su, wannan ya kau. Kuma amma wanda ke ganin irin cewa wasa ake, shikenan ya gwada, shikenan kawai. Hakimai, abin da muke magana shine idan an tashi, duk hakimi ya je ya zauna da yaran shi, ya musu huɗuba. Ga abin da aka sa a ƙa'ida, su bi ƙa'ida. Idan an zo ba turn ɗin shi ne ba, wanda duk ya bar irin yaran shi suka abin nan, fine. In da ba yi wani abu ba, za a yi wani abu. Amma ba zai yiwu ne a ci gaba da wulaƙanta mutane sun zo irin abu na girma da arziki a celebrating. Kun kashe kuɗaɗen ku ne, stupendous amount of money kowa ya kashe din ya zo ya yi wannan abin, saboda abin da ya gada ne, al'ada ne da sauransu. To duk me yasa wani zai zo ya ci zarafin wani? Kuma idan ya zama irin cewa shugabanni da Emirate Council ba ta ɗauki mataki akan duk hakimin da ya wannan abin nan ba, ko kuma duk irin dagacin ko kuma yaran hakimin da suka je suka ci zarafin wani, irin ba ɗauki mataki a kansu ba, then fine, let's wait and see. Amma irin it's high time Irin mutane su zama irin discipline enough, irin zamanin cewa in ka ga wani ma ya abin nan, ka kira shi, ka drawing attention din hakimi, ya san yana bayan ka ne. To in kuma hakimi ya zo ne kawai shirme, ya zo bai san ma shi inda ma yake ba, zai fada maka ne kawai, to fine, you cage him. Ba wani abin da za a ci gaba da tolerating wannan. Amma why should we waste our time? Kusan shekara ana yin kullum a zuwa ce irin a gaba a baya, a gaba a baya, ko kuma an ce wanda za su yi hawan nan su indicating, amma ba za su yi indicating ba. Yanzu ga doka nan, mai doka nan, ai ba yaro ne ba, akalla ya kai shekara 70. Duk me zai sa, na gaya mishi kuma, duk me zai sa ya ci gaba da ai gaba ai baya da shi, ai gaba ai baya da shi? In an yi wannan abin nan, mutane ba za su abin sai ran da za a hawa, sannan mutum da ya zo ya abin nan. We will not tolerate that. In an yi cutting off time ɗin nan, ba wani grace period. In baka ansa abin da aka yi ba, an sa a WhatsApp group, an sa kuma a cikin, an rubuta ma kowa circular. In ba za ka yi ba, fine, ba mu ce za a sa maka ragama da linzami a jawo ka dole sai ka hau ba. An ba da wannan dama. Amma hakimi mai ƙasa, hakimi mai ƙasa, faral ainin nan ba faral kifaya ba hawa gare shi. Shi ne kawai. Wanda kuma suke da, wanda suke ba su da lafiya, su sa wakili. Kuma mun yi wannan magana, kuma bara wancan mun yi magana a kan dagatai, kowane dagaci, ba ka buga kati ne ka ce kai irin dagacin wurin kaza. Sarautar nan tana da abin nan, abubuwa da ta tattara. Ɗaya daga cikin kambin sarauta ko shine hawa ɗin nan da ake yi. Su saboda haka doki ɗaya sau biyu a shekara, ƙaramin sallah da babban sallah. Ba mu ce sai ka ɗaura doki a gidanka ba, amma ranar sallah ka fito mana da doki a matsayin ka na dagaci ko. Saboda haka jami'an tsaronmu kuma suna bakin ƙoƙarinsu. To amma addu'an nan zai daɗa ba su irin basira da kuma lilifi yadda yake za a samu wannan dawwammamen zaman lafiya a ƙasarmu, musamman a lardinmu. Muna fatan Allah ya karɓi ayyukanmu, kuma Allah ya sa mu gyara halinmu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.